Tsoron Allah shine guziri mafi alkhairi. Babu wani abu da bawa zai yi wa kansa tanadinsa a wannan duniya kamar tsoron Allah. Kuma tsoron Allah ɗin nan yana da alaƙa da aikinmu, yana da alaƙa da mu'amalarmu, yana da alaƙa da hulɗatayyarmu. Shi yasa Ibn al-Mubarak, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗar wata magana mai ban mamaki, yake faɗar wata magana mai razanarwa, yake faɗar wata magana a ban lura, wadda ya kamata mutane su kula da ita kuma su kiyaye ta. Yake cewa, la'an arudda dirhaman min shubhatin, in mayar da dirhami ɗaya wanda akwai shubuha a cikinsa, wanda bani da tabbacin halaccinsa, bana da tabbacin wato kasancewarsa mallakina, bana da tabbacin zamansa halak malak a gare ni, to shi ya fi soyuwa a gare ni min an atasaddaqa bi 100,000 wa 100,000 wa 100,000 ila balagha 700. Yace shi ya fi soyuwa a gare ni sama da in yi sadaka ta dirhami 100,000, in ƙara yin wata sadaka da dirhami 100,000, yayi ta maimaita har sai da ya kai 700,000. Yace wallahi kwabo ɗaya, naira ɗaya wadda akwai shubuha a cikinta, ba wai completely haramun ba ce, amma akwai shubuha, ila 50% halal, 50% haram. Ya ce to in mayar da wannan kwandala ko wannan naira ko wannan sisi ko wannan dirhami, wallahi shi na fi so sama da in yi sadaka ta dirhami 700,000. La ilaha illallah. Ka kallafa wanda ke wannan magana, Ibn al-Mubarak, ka kalli matsayinsa, ka kalli darajarsa, ka kalli irin ayyukan alkhairi da ya yi kafin ya bar duniya, amma yana jin tsoron ya ci kwandala, ya ci sisi na haƙƙin wani. To ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, da ni da kai, kowa ya makansa interview, kowa ya tambayi kansa, yaya kwandala da taro da sisi da nake samu, yaya wadda kake samu, ta wace hanya ka samu, shin akwai shubuha a ciki ko babu, shin halal ne 100% ko babu? Domin duka wannan yana da alaƙa da taƙawa, yana da alaƙa da tsoron Allah. Kuma wallahi za ka iya yin sadaka ta miliyan 100, amma ƙila ka ci 100,000 ɗin wani, a je lahira wannan 100,000 ta zaman maka katangar ƙarfe da za ta hana ka shiga wuta. Domin ina matsala take? Asalin 100,000,000 da kai sadaka da shi, in dai asalin sos ɗin daga wannan 100,000 ne, ba ma tabbas ba ne Allah ya karɓa. Da yawa malamai suna ganin Allah ma bai karɓa ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ashe ka'ida shine kar ka lura da yawan ayyukanka na alkhairi, yawan ƙiyamun lailinka, yawan sallarka, dawo ka sake duba alaƙarka da al'umma, hulɗatayyarka da mutane ya take tafiya. Domin ko da sallah ta cika, azumi ya tabbata, aikin hajji an aikata shi, ma damar akwai matsala dangane da haƙoƙan wasu, to mutum zai iya fuskantar ƙalubale babba a ranar tashin alƙiyama, domin su dai wa'incan mutane ba za su yafe ba, musamman in aka je lahira. Shi kuma Allah baya yafewa sai sun yafe. Don haka yanzu ko da ya karɓi aikin naka, aikin ne za a dinga ɗiba ana basu, domin a ranar tashin alkiyama babu taro, babu sisi, ba naira, ba dala, ba kuma pound. Magana ce ta ayyukan da ka aikata, sallolinka guda biyar in sun karbu, in ka yi su cikin jam'i, in ka kiyaye su kenan, azuminka in ya karbu, ibadar da kai ta ɗaukar nauyin iyali in Allah ya amsa, dukkanin wani abu da kai in Allah ya amsa. Amma fa shi zunubin yana nan rubuce ma damar ka cuci wani. Ya ku al'ummar musulmi, shi yasa Abdullahi ibn Mubarak yake faɗar wannan magana. Ya ku al'ummar musulmi, daga cikin abin da ke nuna mana matsayi da girman tsoron Allah, Ubangiji ta'ala da ya tashi, wato da ya tashi a quantifying, ya tashi bayani akan matsayin mutane, zai yi appraising ɗin mutane, ba su appraisal, bai ce mai kuɗi ba, bai ce malami ba, bai ce mai sarauta ba, bai ce talaka ba, duka Allah bai faɗi wa'innan ba.
Kawai Allah cewa ya inna akramakum inda Allah atqakum. Mafi matsayi, mafi daraja a wajen Allah a cikin ku shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Kaga ba a lissafa malamai ba a karan fari, duk da kana da wata ayar da zaka iya cewa Allah ya ce suna jin tsoronsa. Ba a lissafa masu kuɗi ba, ba a lissafa sarakuna ba, ba a lissafa talakawa ba, ba wanda Allah ya faɗi wani specification. Kawai specification din shine tsoron Allah. Shi yasa wani malami ya ce wa akramu khalqillahi, mafi daraja, mafi matsayi a cikin halittun Allah, a taqahumu, shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Kuma wa in ba da baliyal athwabi abdan mukhashshala, ko da zaka gan shi baliyal athwab, yana da kaya duk sun yayyage, kayansa cumi cumi, kayansa cikin datti, kana ganin sa ba kowa ba, kuma abdan mukhashshala, ya zama bawa wanda baya da freedom, baya da yanci, bawa wanda yake cikin kangin bauta, bawa abun kaskantarwa wanda ba kowa ba. To in dai ya fi kowa tsoron Allah, to ya fi sarki matsayi a wajen Allah, ya fi malam wani da liman wani matsayi a wajen Allah in ya fi tsoron Allah, ya fi alhajin anguwarku, ya fi mai kuɗin ƙasarku matsayi a wajen Allah, ko da kana ganin sa ba kowa ba. Wa in ba da baliyal athwabi abdan mukhashshala. Ya ku al'ummar musulmi, wannan ke nuna mana idan muna son mu samu matsayi da daraja a wajen Allah, to babu shakka mu yi ƙoƙarin kamantawa wajen tsoronsa. Ubangiji ta'ala ya ba da umarni wajaje daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wani wuri ya yi bayanin cewa tsoron Allah sababi ne na samun arziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. A wani wuri Allah ta'ala ya ce tsoron Allah sababi ne da zai sa ka zama masoyin Allah. Wallahu waliyul muttaqina. Allah shine majibincin lamarin masu tsoronsa. A wani wuri Allah maɗaukakin sarki ya ce in kana so ya kasance tare da kai a koyaushe, ka zama mai tsoronsa. Inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan dai ka ji tsoronsa, dukkanin zunubanka zai yafe maka, zai kankare maka dukkanin matsalolinka, zai baka mafita ta inda kake tsammani da ta inda baka tsammani. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Ashe Ubangiji ta'ala yana tallata mana cewa mu ji tsoronsa, yana tallata mana mu sake yi wa imanin mu garan bawul da sabis, mu sake duba mu'amalar mu, mu sake duba yaya abubuwa suke tafiya dangane da Ubangijinmu, yaya abubuwa suke tafiya dangane da sauran al'umma da muke rayuwa da su. Kai, Ubangiji ta'ala ya faɗi falala ta tsoronsa da alkhairi da mutum zai samu, kamar yadda Uthaymin ya yi wata.